Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shi yasa ko da yaushe zaka sami gidan tsaf a cikin gyara, ga ƙamshin turaren wuta yana tashi. Abinci ta yi musu lafiyayye, tuwon farar shinkafa da miyar taushe ya ji busasshen kifi. Har ta gama ta sa wa kowa a kular su. Anti ba su dawo ba sai zuwa yamma suka shigo a gajiye. Take cewa Maryam ai Jibril ne ya wuce abin shi bai dawo ɗaukar su ba. Ta ji daɗin girkin da ta samu Maryam ta gama. Don haka ne duk inda za ta in har Maryam na gida ba ta shakkar komai a fannin girki da sauran harkar kula da gida. Sai zuwa dare Yusuf ya samu ya ɗan lallaɓa ya shigo garin don ya miƙe ƙafar shi. Da yar gidan Anti Dije ya fara zuwa, duk da ya so ya tafi gidan Abdulsamad akan zancen musuluntar Ijoma. Wasu yadi ne farare masu laushi a jikin shi don har za ka iya ganin ‘yar farar singlet ɗin da ya sa ta ciki. Duk da ya rame sai dai har yanzu hasken shi yana nan bai dishe ba. Yanayin shi kawai za ka kalla, kasancewa baya jin ƙwarin jikin shi still. Maryam ce aka umarta da ta yi serving ɗin shi a lokacin, duk da a rayuwarta ba ta so ba don har tana shirin kwanciya a lokacin. A sanyaye take yin komai, yana zaune tare da Aslam suna hira. Cikin murya irin ta marasa lafiya ya ce wa Maryam, ya ce Maryam, juyawa ta yi a hankali tana kallon sosai yanzu ta ga irin yadda ya ƙara zabgewa da kyau. Ya ce me yasa ɗazu na ce kada ki hau mashin kika hau? Maryam, I hate in ga mace a saman mashin wallahi. Baki ta turo gaba irin nuna ina ruwanka. To da ni da har za ka sa min ido. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce mota gare ni da zan daina hawa mashin. Ai ni ma na san mutunci na kuma har kullum ina ƙoƙarin kare kaina. Cikin sakin wani malalacin murmushi ya ce mota kike so Maryam? Sai da ta kalle shi da kyau ta ce ai dan ina ‘yar talakawa ba zan ɗeba rai ga rabo ba ko? Wa ya san gobe banda Allah? Kanshi ya dafe kamar wanda ya ji ciwo ya ce ho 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 Maryam, wa ya faɗa miki nufina kenan? Da talaka da mai arziki ba duk Allah ne ya yi su ba. Allah yana ba wanda ya so ba don wani dalili ba, yana kuma hana wanda ya so ba don wani ya ƙi shi ba. Sai da ta da kai gefe ta ce a wurin wasu kenan. Da sauri ya ce subhanallahi. Ido ya zuba mata yana mai langabar da kanshi kamar maraya. Ya ce ni dai don Allah alfarma nake nema a gurinki. Sam ba na so. Ƙarasowa Anti Dije ya hana shi ƙarasa zancen nashi, zama ta a can saman ɗayan kujerar lokacin da Maryam ke ƙoƙarin tarfa mai man take ƙoƙarin yarfa mai man shanu a cikin miyar da ta zuba mai. Wayar shi ta yi ƙara, Maryam ta yi saurin ɗaga kai ta dube shi daga inda take. Cikin harshen Ibo yake magana, Abdulsamad ne ke tambayar ko zai samu shigowa. Ya ɗan ba shi amsa a taƙaice kawai sai kuma ya shiru yana sauraron shi. Sai daga bisani ya amsa da to cikin Hausa. Kashe wayar yayi a lokacin Maryam na ƙoƙarin barin gurin ya ce mata a tashi lafiya. Maryam na shiga ɗaki ta sami Ijoma tana ƙoƙarin gyara musu gurin kwanciya. Ce mata ta yi ta kwanta kawai ita za ta hau kushin kamar jiya. Kwana biyu tsakani, ranar Juma'a aka musuluntar da Ijoma cikin masallacin Juma'a ta garin Kwantagora. Sosai Anti ta aika wa mutane da abin sadakar da suka yi don musuluntar nata. Kafin maraice ya yi sai ga ƙungiyar Inyamurai sun yi tsinke zuwa gidan Abdulsamad wai za su ƙona. Su kuma matasan gari suka ce wallahi suna sa ma gidan wuta sai sun kashe kowane Ibo da ke garin kuma su ƙona su. Sai da aka kai su gidan masu gari suka ja musu kunne sosai. Duk ba su ga laifin Yusuf ba saboda shi yana da kuɗi kuma mahaifin shi na da su. Abdulsamad bawan Allah suka liƙa wa kawai kamar za su cinye shi ɗanye. Amma shi ko a jikin shi don kawai Allah ya sa wa. Maryam ce ta shirya Ijoma wacce yanzu ta koma Na'imat. Ɗinkin riga da zani da hijab ta sa tare da yin kitso irin na hannu na Hausawa Musulmai. Sosai suka koya mata yadda za ta yi wanka da sauran abubuwa. Sai faman washe baki take yi tamkar wacce aka yi wa bishara. Ita ma Maryam ɗin a cikin wasu koren atamfa super wax take. An musu ɗinki na half gown da wani shara-sharan gyale da bai hana ganin ɗinkin nata a fili ba. Sai set ɗin wasu ɗan kunne na fashion masu kyau da ɗaukar ido. Ganin ba za su samu shigowa yau ba saboda zirga-zirgar da suke yi, ya sa anti cewa ta kai musu abincinsu. Idan akwai abin da Maryam ta yi hating to wannan aiken.
Don ita a ganinta ai su ya kamata su zo su ɗauka tunda suna da abin hawa ai. Amma ta ya za a dinga tura ta kai ma ƙato wanda bai da mata abinci haka? Kamar ta san tunanin da Maryam ke yi, sai kawai ta ji ta ce mata, "Ku tafi da Aslam ko?" Tun daga wajen gidan zaka gane cewa ba shi kaɗai ba ne a gidan, saboda abin hawan da ke wajen gidan fiye da guda. Da sallamar da ta shigo gidan ɗauke da kulolin abinci masu girma. Idon su ƙyam a kanta har sai da ta ɗan ji kunyar kallon da suke mata. Kanta duƙe a kunyace ganin yadda suke kallon ta. Ta wayance. Yusuf ne ya ce, "Ke ce tafe da ranar nan Maryam? Ƙaraso mana." Direct gurin da dining table ɗin ta yake ta nufa don ta aje kulolin. Ko me kuma ta tuna, sai ta ja birki ta tsaya, wanda hakan ya sa shi yin ajiyar zuciya. Daidai gurin gefen kujerun ta ajiye kulolin kawai sai ta miƙe. Mai da kallonta ta yi a kansa ta ce cikin taushin ji. Cikin taushi ta ce, "In ji anti, wai a kawo maku nan." Kebi ne ce, "Tab, ai mukon yau Sadiya ta cika mana ciki fam da kayan zaƙi." Da gaggawa Maryam ta mayar da dubanta ga Yusuf, wani sanyi Maryam ta ji gwiwarta yayi, da ƙyar ta ɗan miƙe gami da ƙaƙaro wani murmushi ta ce, "Au, ashe ma kun ci abinci anti ko? Au, ashe ma kun ci abinci anti ko tana can duk ta damu." A sake ya ce, "Mun ci ko sun ci? Ke zuba min please, dan ni yanzu nake da niyyar zuwa in ci a can." Kamar da gayya Maryam ta cika mai plate dam da abinci. Da ya ji naman rago, sai da ya ɗan ɗaga kanshi ya kalle ta, ya kalli abincin, sai kuma ya miƙa hannun shi ya karɓa. Gurin karɓa ya kamar hankalin shi na gurin Aslam, sai ya haɗa da hannunta ya riƙe. Cikin sauri Maryam ta ja baya da abincin ya ɓare mai a jikin shi. Ba ta yi wani daɗewa ba ta ce wa Aslam su tafi, amma sai Yusuf ya ce mata su jira shi har ya ƙare cin abincin sai ya sauke su gida da kanshi. "Za mu iya zuwa ai, mai mashin na waje yana jiran mu," ta ce mishi. Abincin da ke a gaban shi ya ture gefe ya ce, "Mu tafi na sauke ku kawai." Wani kallo Maryam ta mai, ta tsira mai idanu, sai kuma ta miƙe tana faɗin, "Aslam, mu tafi." Ta riga kowa fita don shi ya tsaya ɗaukar key, sai muryar Jibrin ya ji yana cewa, "Something is fishy somewhere." Kamar ya tsaya ya mai magana cewa bai san haka, kada yarinyar ta raina shi. Sai kuma dai ya sa kai kawai ya wuce, dan idan ya tsaya za su iya hawar mashi. Shi ko sam baya son haka, dan dai baya so a ce gurin zuwa gidan shi wani abin ya sami 'yar mutane. Duk da ya san cewa biyayya ne kawai ke sa tana daurewa tana mai abu saboda antinta. A ƙofar gidan ya same su tsaye suna jiran shi, sai dai fuskarta a cikin damuwa yake. Gaba take zaune tare da shi, Aslam yana baya zaune yana ta wasan shi. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Me yasa baki faɗa wa anti zancen da kika ji muna yi da Jibrin ba ranar?" Sai da ta ɗan juyo ta dube shi, sai kuma ta juya gurin windon motar ta mai da hankalinta. Kamar ba za ta bashi amsa ba, sai can ta ce, "Saboda maganar bai shafe ni ba. Kuma ban san ko me ke faruwa ba. Sai kawai in sa kaina a ciki." Wani irin hucin iska mai zafi ya furzar daga bakin shi. Ya ɗan daki sitiyarin mota da hannun shi sai kuma ya numfasa. Daga haka bai ƙara cewa komai ba har zuwa lokacin da suka tsaida motar su a ƙofar gidan. Duk yadda mutum ke tsammanin hankalin 'yan church ya tashi sosai, hakan ya sa suka mai da hankali sosai wurin jawo hankalin mutanensu da cusa musu ra'ayi. Daga can gurin shugabanninsu sai suke ganin cewa ai wani sakaci ne da dama mutane suka bayar. Shugaban Catholic Churches gaba ɗaya na ƙasa ne da kanshi ya sauka garin na Kwantagora. Sai da ya je gurin mai martaba ya kai gaisuwa, inda aka ba su dokoki kamar yadda ake wa kowane irin shugaba na addini don gudun tayar da tarzoma ko wani tashin hankali. Bayan sun koma church ne suka zauna yin meeting ɗinsu na shugabanninsu, inda za ka ji irin kuɗin da suke ajiye wa jama'ar ƙasar ta Kwantagora da kewayenta, sai mutum ya yi mamaki sosai. Ba don komai ba sai don kawai su ja ra'ayin masu rauni zuwa gare su, da kuma waɗanda ake ganin cewa sun karkata ne ƙila don talauci zuwa cikin musulunci. Sun yi rabon mashin-mashin da kekuna na hawa da na ɗinki ga mutanen kawai, inda hankalin mutane sosai ya irin wanda ba su da addini suka dinga shiga ƙungiyarsu. Fada da kanshi ya shirya yadda za a tunkari Yusuf da Abdulsamad. Yana zaune a cikin ofis ɗin shi yana breakfast, cup ne mai ɗauke da ruwan shayi masu zafi yake korawa a hankali.
Don shi a al'adar shi ce shan tea mai zafi har ya ɗan ƙona baki. Amma shi a gare shi saboda sabo da zama a ƙasar Amerika ya sa baya jin zafin. Ɗan tiririn ruwan na tashi saman kwaf ɗin yana yin sama. Yayin da sanyin AC ya gauraya ofis ɗin duk safiya. Duk da safiya ce yanzu, rana ba wai wani yayi ba. Sakatariyar ofis ɗin shi ce ta shigo da sallamarta. Kallon ta yayi da kwaf ɗin tea ɗin shi a hannu ya ce, "Ya dai, Helen?" Cikin ɗan risinawa ta ce, "Boss, ka yi baƙi fa." Haka kawai ya ji gaban shi ya ba da dam. To wasu baƙi yanzu za su zo mai a wannan lokacin kuma bai da appointment da su? Sai kuma zuciyar shi ta kitsa mai cewa ƙila wasu masu buƙatar wani abu ne. Ya ce wa Helen ta ce su shigo. Helen ta ce, "Da har na ce su koma kawai tunda ba su da appointment da kai. Dan na lura ba harkar business ba ne ya kawo su. Dan sun mun kama da masu preaching." Wani tsawa ya daka mata ya katse mata dogon zancen da take ja da shi. Ya ce, "Ki ce su shigo na ce miki. Umarni na baki ba wai uzuri ba, please ki kawo mun. Bayan kin faɗa musu cewa ina ciki ko? Dan su ga na yi musu wulaƙanci na hana su gani na ko?" A yadda Yusuf ya magana cikin tsawa ya sa Helen jin tsoro, da sauri ta fita zuwa yi wa baƙin iso. Ba a wani ɓata lokaci ba sai ga ta da baƙin sun shigo a tare tana musu iso. Yana ƙoƙarin ajiye kwaf ɗin tea ɗin shi a lokacin suka haɗa ido da Peter, wani classmate ɗin shi tun primary a Kontagora. Yanzu Peter yana aiki a banki ne a Enugu, amma dai iyayen shi suna zaune still a nan Northern Nigeria. Sai kuma wasu mutum biyu da yake ganin kamar ya san su a da can. Ya musu sannu da zuwa duk da bai san abin da ya kawo su gurin shi ba. Ya ce wa Helena ta kawo musu abin sha, inda ya nuna musu gurin zama. Bayan sun zauna sai gaisawa ya biyo baya inda suke ta yi wa juna bayan rabo. Ganin yadda Yusuf ya koma kawai ya sa suka ga yi musu wani irin kwarjini a fuska. Sai dai ya lura da cewa daga cikin su ba wanda ya sha drinks ɗin da aka ajiye musu a gabansa. Sai da suka natsu Yusuf ya juyo yana fuskantar su in a serious face. Ya ce, "Lafiya dai ko na gan ku haka?" Kafin su yi magana wani daga cikinsu ya fara jero addu'o'i kamar yadda suke yi a koda yaushe. Amin ɗin da suke faɗa shi ma shi yake faɗa tunda duk addu'a ce ai. Ganin yana karɓa musu ya sa suka ɗan samu ƙarfin gwiwar ƙoƙarin fuskantar shi. Sai da suka gama wanda ya fi shekaru a cikinsu ne ya fara magana da cewa, "Yusuf, mun zo ne don mu fuskanci juna da kai akan juyawa Jesus Christ baya da kai. Mun zo ne on behalf of our members na Catholic Churches don mu baka haƙuri akan duk wani abin da muka yi maka har ka canza religion ɗinka." Yusuf ya girgiza kanshi yana cewa, "Ni ba ku mun komai ba, kawai dai na gano cewa Islam ita ce hanya madaidaiciya. Kun ga yanzu dai na kai munzalin da idan ina ra'ayin abu zan yi don kaina kawai." Ido suka tsira mishi gaba ɗayansu suna sauraren shi. Ya ci gaba da cewa, "Ban shiga cikin Islam ba sai da na tabbatar da na samu ƙwaƙƙwaran hujjar da zan kafa wanda har ya ja ni zuwa cikinta. Ni ban shiga don wani ko wata ko kuma don kwaɗayin wani abu ba, kawai don ra'ayin kaina na shiga." Miƙewa wanda Yusuf ya kira da Peter ya yi har zuwa gaban Yusuf ɗin ya ɗan dafa tebur ɗin suna fuskantar juna inda ya ce mai, "Look Joy, daga miliyan 1 har zuwa 10 za mu iya baka don kawai ka dawo ma addininka da ka bari." Cikin wani murya mai kama da tsawa Yusuf ya ce mai, "Na faɗa ma cewa ba don wani abu na shiga wannan addinin nawa ba, kawai sai don irin hujjojin da nake da su a kai." Miƙewa ya zuwa wajen wani safe da ke a cikin ofis ɗin inda ya sa wasu lambobi gurin ya buɗe. Kuɗi ne sabbi kar ya kwaso ya kawo musu gabansu wanda kallon su kawai zai sa mutum ya san cewa sun kai miliyoyi. Ya ce, "Ba na buƙatar kuɗinku ko wani abu. Kawai don tsira da rayuwata na shiga wannan addinin." Ya ƙare zancen yana mai tura musu kuɗin a gabansu lokaci guda. Wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan. Jiki ba ƙwari suka miƙe tsaye saboda sun san cewa sam ba riba a kai. Har sun kai kusan ƙofa Yusuf ya kira sunan Peter yana mai ce mai, "I hope for daga haka kun rabu da ni kenan, please." Ya haɗa hannayen shi guri ɗaya alamar yana roƙon su da su fita harkar shi please. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.